Kayi min abin da ban ji daɗin sa ba, kuma wannan ne ƙara tabbatar min da ake cewa ɗan adam butuli ne. Gaskiya ban ji daɗin sa ba. Wannan abin da yasa na ce dole sai na yi bidiyon nan na gaya wa duniya. Abin da a duniya aka fara shi, kuma dole a nan za a kare shi. Wannan bawan Allah, ina zaman zama na aka yi tagging ɗina, aka ce ga wani na masoyin Sarkin Waƙa, ya kamata a haɗa shi da Sarkin Waƙa, ya zo daga Lagos a kafa. Ina zaman zama na aka yi tagging ɗina, aka ce ga wani nan ya zo. Na ga a matsayina wanda nake da kusanci da wannan bawan Allah, abin da ya kamata na yi, tausayi ya ban. Mutane da yawa suna so na haɗa shi da Sarkin Waƙa, amma duk ban ɗauke su na kai su wajen Sarkin Waƙa ba. Ya bani tausayi, ya zo daga wani gari, kuma ni na san idan ba a samu an yi magana da shi ba, ba lallai a samu a zauna da Sarkin Waƙa ba. Na ga na yi iya bakin ƙoƙari na wanda zan iya, amma yanzu bawan Allah nan a nan kamfanin unguwa ta ce, kamfani na gidana a nan yake. Ya zo ya tara mun mutane yana cewa ni na hana shi ya yi magana da Sarkin Waƙa. Da abin da ka faɗa an gaya mun. Ka zo ka ce min ka kira ka a waya in haɗa ka da shi, nace ni kuma ba zan kira ka a waya in haɗa ka da shi ba. Menene zai yi maka? Duk abin da zai yi maka jiya kun tattauna da shi, kun gama da shi. Ni ba zan kira ka a waya in haɗa ka da shi ba. Kace sai na haɗa ka da shi, nace ni ba zan haɗa ka da shi ba. Na zo na ce maka yaro na zai kai ka bakin tasha, ina da uzuri, ba zan gama uzurinka. Kwana 3 kan na 4 na shafe ina yin uzurinka, ba dan komai saboda ka zo daga wani gari na yi maka ƙoƙari ku haɗu da Sarkin Waƙa. Kwana 3 na shafe ina yin uzurinka. Na yi ƙoƙari jiya sai da na haɗa ku da Sarkin Waƙa, hankali na ya kwanta.
Alhamdulillah, minti da alhamdulillah.
Ka zo ka ce min na kai ka tasha, na ce maka ni fa uzuri ina da shi fa, ina da sana'a.
Alhamdulillah, minti da don ya
Ai sai na gama faɗa abin da yake bakina. Ina da sana'a, amma saboda ina so na haɗa ka da Sarkin Waƙa, kwana 3 na kashe uzuri na, na zo aka kama maka inda zaka zauna.
ta ka gama
Ka zo ka ce wa mutane an kama maka hotel ɗin da sauro yake kama ka, wanda duk abin da ake ciki yanzu magana da nake yi ma, duk abin da kaga an yi maka ba Sarkin Waƙa ba ne, ni ne na yi maka wannan abin, ni ne na yi maka abin da Sarkin Waƙa ya ce in kira a aljihuna in yi ma abin da ya kamata. In na gama tsaf sai na gaya masa abin da aka yi. Ka zo kana cewa mutane ban baka kuɗi ba, na ce zan baka 100,000, nawa ce min 200,000, wanda Sarkin Waƙa fa har yanzu fa kawai ni ya bawa dama ba. Na zo na ɗauke kai a matsayin ka na wanda ban san ka ba, duk abin da nake ganin zan yi ma na yi maka, amma yanzu ga abin da ka zo kana ce min.
alhamdulillah, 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 yi magana, alhamdulillah, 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 ai ka gama dai, alhamdulillah.
To wannan shine karo na ƙarshe, ba zan ƙara shiga wani kes ɗin wani ba, tunda ni na yi saboda Allah. Ƙarshe ga abin da aka zo ana magana tare shi, ya tara mutane a kamfani na, a unguwata, a gidana, ya tara mutane saboda ya ce na cuce shi.
Wait, a bar ni yi magana, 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 a bar ni.
To Allah ya ga abin da ne. Kuma jama'a, in dai kuna bibiya ta, zan gaya muku tun daga farko har ƙarshe.
Ban ce ma cewa wai na tara ma mutane na ce min kai zan.
Nan fa a kamfani na kake, duk motsin ka sai an gaya mu.
Alhamdulillah, wait, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
A ganin ka nan gurin ba unguwata bace.
Nan duk mutanen ka ne suke faɗan wannan maganganu, amma na rantse da ya Rasulullah babu abin da buɗe baki na faɗa. Duk mutanen ka ne suke maganganu, amma mene ni cewa na yi tun da dai har kace zan tafi, zan tafi, amma me wanda na zo gun shi a yi haƙuri a haɗa da shi a waya ya san da tafiya na cewa na bar shi lafiya.
Okay. A matsayin ka na mahaifina dole sai ka bani umarni na yi.
Alhamdulillah. Ba wai umarni ba ne, ai ce ma ne ka taimaka min dan Allah abin da ya faɗa ma.
A matsayin ka na waɗina. Wai tsaya, wai ce maka akai wai bani da aikin yi ko bani da sana'a?
Ni ban faɗa wannan ba, ban faɗa wannan ba.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, nan da kake gani na rantsa da girman Allah ban samu kuɗi ba a wata ɗaya na samu miliyan 5.
Yawa, alhamdulillah, na gode ma Ubangiji.
Idan aikin banza nake, Allah ya tsina.
Cikin Allah ya saka kai ya haƙuri yanzu, wallahi kira min a wayan dan Allah ya kira min kai in faɗa ma kan cewa zan tafi.
Wannan kiran da ya ce na yi ba zan yi ba, tunda ba mahaifina ba ne kai, ina da uzuri. Kuma yanzu ka ƙara tabbatar min da cewa ɗan adam butuli ne, ɗan adam butuli ne.
Haka ne kawai nake so don ya Rasulullah, ni abin da ke ni alfani ni koma mene ni dai kaga dai tunda muka fara ni ban zagi kowa ba, kuma ban zage ka ba, kuma ban faɗa ma kowa ba, amma me na rantse da manzon Allah, na rantse da manzon Allah, na rantse da manzon Allah, wallahi
Ni ma ban zagi wani ba, amma abin da zan gaya ma na ƙarshe, ka tabbatar min da duniya, ka tabbatar min da cewa ɗan adam butuli ne. Yanzu abin da ne maka, dan girman Allah biya na kai, ce maka aka yi biya na aka yi.
ni kaga dai kai kamin ne saboda ka taimake ni da Sarkin Waƙa, ko ba haka ba ne?
Saboda me ne maka abin da ne ma? Na yi maka wannan abin da me ka jefe ni daga baya?
Ka taimake ni kuma ni ba abun da na jefe ka da babu abun da na jefe ka.
To an gaya min abin da ka faɗa. Ka zo ka ce na kawo maka hotel ɗin da sauro yake kama ka.
Wannan no, wannan a gaban ka ne muka magana, ce ma wannan a gaban ka ne tun ƙarshe.
Ba a gabana ba, a nan gurin ka zo kana gaya musu.
Na rantse da ya Rasulullahi lokacin
An turo min rikodin ɗinka kana cewa Sarkin Waƙa a yanzu haka ya ɗauka kana hotel, na kawo ka bakin hanya na ajiye ka, wanda gidana na kai ka, na ce a kai ka cikin gidana wanda nake ji da shi.
na rantse da ya Rasulullahi, na rantse
Rikodin ɗin da ba aka yi ba yana nan. Ni ne nake ɗaukowa aljuna nake bayarwa, sai na gama abin da na yi zan gaya wa sarki abin da na yi, saboda ya nuna min da cewa ɗan adam butuli ne, kuma ban ji daɗin abin da ya min ba. Kuma har duniya ta tashi, duk wanda ya kuma kira na ya ce in haɗa shi da Sarkin Waƙa, na rantsa da girman Allah ya daddanna masa ashar, ba na zagi. To wannan ya ƙara tabbatar min da waye mutum. Mutum duk inda kake da shi, yadda kai ƙoƙari ka tausaya masa, to shi ƙoƙarin sai tura ka rana. A lissafin sa ban da sana'a, ni aikin banza nake yi, ba zaman banza nake ba, ba matsiyaci ba ne ni, ba neman kuɗi nake da wani ba.
a kira min sarki ni magana shi akan cewa na bar hannun na fita, na gode.
In rasa da wa zan nemi kuɗi sai wannan.
Ina buƙatar wanda ne ma
Ya zo ya tara min mutane a kamfani na. Yanzu abin da nake so da kai, ka kirawo yan jaridunka, duk abin da kaga dama ka gaya musu, zaka tabbatar da cewa duk cikin da gaskiya buka ba ta huda shi.
ba wanda ba wanda
Kai yanzu a lissafin ka Sarkin Waƙa kuɗi ya biya ni, ya ɗauko kuɗi ya bani, ya ce na kawo ma. Yanzu maganar da kai kana ɗauka ban ji ta ba, a yanzu haka akwai turkodin ɗinta a wayata.
alhamdulillah, dan Allah ka kira min Sarkin Waƙa mu yi magana da shi akan cewa zan tafi.
To so ka ce na baka kaya ya mutsatsu, sarki ya ce a ɗinka ma sababbin kaya.
Alhamdulillah, iya magana da nake.
Na ɗauko kaya a cikin kayan da nake ganin za su yi maka, saboda ni ba girman mu ɗaya da kai ba, na ɗauko kayan da nake ganin za su yi ma na baka. Na ɗauko kaya guda biyu na bashi, ya ce na bashi kaya yana yawo a cikin su, wanda ba Sarkin Waƙa ba ne ya ce na bashi, ni ne na ga dama na ɗauko kayan da nake ganin ƙananu ne a cikin kayana, na ɗauko na bashi.
Ni ne niyya da kankin kaina, amma ya zo ya ce sarkin waƙa ya ce na bai sabbin kaya, na bai tsofaffin kaya. Sarkin waƙa ya ce na ajiye shi a hotel, wanda kwanansa 2 a hotel. Rana ta ƙarshe kwana 3 nan, ranar da zai tafi, na ajiye shi a gidana, na haɗa shi da wannan yaron saboda ya ɗauke shi ya kai shi tasha da safe. Ni ina da uzuri yau da safe ba zan ba, amma ya zo ya tara mun mutane, ya zo yana cewa na cuce shi.
Ban tara ma kowa ba, ba wanda na tara ma.
To wannan shine a magana ta ta ƙarshe.